أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على خير أنبياء ومن والاه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, a watan 29 ga watan Jumada al'ula, wanda ya daidai da 24 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2020. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda babban malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi ya rubuta a shekara kusan 1000 da suka gabata. Har wa yau muna kankare wannan babi da muka ɗauki tsawon lokaci muna karatu a cikin shi, wanda ke magana akan shari'a ta kai tsaye, wato babi na bakwai, yayin da a satin da ya gabata muka tsaya a shafi na 133 a faragarab na ɗaya. Yau za mu tashi a wannan feji ɗin a kuma faragarab na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ya ce, fa amma nazarul mazalimi al-mawdu'u ala al-aslahi fa ala al-ja'izi duna al-wajib, fa yasugu fihi mithlu hadha 'inda zuhur riba wa qasd al-'inadi, wa yubaligu fi al-kashfi bil asbabi al-mu'addiyati ila zuhur al-haqqi, wa yasunu al-mudda'a alayhi bima ittasa'a fi al-hukmi. Fa in waqa'a al-amru ala at-tahalufi wa huwa ghayatu al-hukmi البات الذي لا يجوز دفع طالب عنه في نظر القضاء ولا في نظر المظالم إذا لم يكفه عنه الإرهاب ولا الوعظ. فإن فرق دعاويه وأراد أن يحلف في كل مجلس منها على بعضها قصدا لإعانته وبذلته، فالذي يوجبه حكم القضاء ألا يمتنع من تبعيد الدعاوى وتفريق الأيمان. والذي ينتجه نظر المظالم أن يؤمر المدعي بجمع دعاويه عند ظهور العنات منه وإحلاف الخصم على جميعها يمينا واحدة. Wannan paragraph, uwa, yana magana game da wani nau'i na hakki. Wannan nau'i na hakki ba wajibi ba ne wanda ake nema a tilasta shi akan wannan abin, amma saboda public interest, saboda zaman lafiya da a samu a tafi al'amura su tafi, wani lokaci hakkinka ne sai a matsa ko kuma a saka maka ƙa'ida akan hakkinka wanda kana da damar ka yi exercising in hakkinka, amma ita shari'a ta musulunci saboda zaman lafiya da zamantakewa sai ta me, sai a takaita maka hakkinka. Wannan ba shi ke nuna haƙoƙin da Allah ya baka ba, waton wai an takura maka, amma saboda wata hikima. A wannan in ka ce ba ka yadda ba, babu wani abu, sai dai idan hukuma ta ga cewa yana cikin maslaha, dole wannan za ta iya tilasta ka, amma ba ko da yaushe ba, musamman abin da yake personal.
Za mu ga maganar inda za ta fito. To kafin mu kai ga wannan misalai, bari mu karanta bayanin da Malam ya yi. Ya ce to wannan irin wannan nau'i na hukunci wanda ake sa ya hukunci ya zamo ga abin da ya fi kyau, al'aslah, a kan abin da kai kake da iko gare shi. Ya ce ko a wannan wani lokaci idan aka kawo ƙara, idan shakku ya shiga da kuma shi wanda yake kawo ƙarar aka ga akwai ta'annuti da ɗaukar kai ko girman kai gare shi, to a nan aka ce alƙali zai yi ƙoƙari. Kun san wani zai kawo ƙara, amma kuma ya kawo ƙara yana iko-iko, ko dan dai yana ganin hakkin shi ne dole a karɓar mashi, ko dan rashin tarbiyya, ko yana ganin wanda ya kawo ƙara ya fi ƙarfin shi. Duka ana samun wannan. Wani lokaci abin da ke kawo irin wannan ashu'ur bitarafu, waton filin na abin nan, a mutum yana filin cewa shi superiority a complex wanda yake da shi a kan wanda yake ya kawo ƙara, wani lokaci yana kawo wannan. Sai kaga wannan abin ya fita daga ma wanda shi ya kawo ƙara, har yana son wannan abin ya kai har ga alƙali. A nan ne wani lokaci alƙali idan ya gani take-taken mai kawo ƙara ya yi yawa, a nan ne yake jan kunnen shi. Wani lokaci ma a ce a sa mashi contempt of the court, ko ba haka ba? Akwai wanda suke yin haka wani lokaci saboda mutum yana ganin yana da daraja ta kuɗi da dai dalilai kamar da muka ambata. To nan alƙali zai yi ƙoƙari wajen ya faifaye wajen gano dalilai waɗanda za su bayyanar da gaskiya, kuma ya tsare mutuncin wanda aka kawo ƙara. Ashe jama'a, ko da an kawo ƙararka, kana da daraja, kana da mutunci. Kotu ko alƙali ko basarake, ba wai duk aka kawo ƙararka ba wai shikenan walaƙantacce kake, a bari shi wance ya ci maka mutunci, duk maganar da yake son ya gasa maka ya gasa maka. Wannan musulunci bai yarda da shi ba. Amma kuma mu kula, irin abin da ake yi a yanzu, so-called abin nan modern world, irin da mutum sai ya yi laifi, sai kaga irin yadda ake tawen shi, sai ka ga ma kamar ƙwamma ma ka yi laifi da kai ka kawo ƙara, ko ba haka ba? Musamman in abu ya haɗa da harka ta addini, irin munafucin da ake yanzu lokacin da ana shari'a da wata aka kama bayan shaidannu aka ce ta yi zina a wani ƙauye, ƙauye ce can cikin ƙauye ƙauye nan, ko ƙauyen Sokoto ne ko ƙauyen Zamfara, na manta. In ka ga daga abin NGOs daga ƙarshen duniya, daga Ingila ne, daga Amerika ne, daga ina, duka an zo domin kariyarta, ana ta tawanta. Kun gani? To wannan ba shi musulunci yake nufi ba. A'a, kai mai laifi wanda aka kawo ƙara, still kai har ma an yi convicted ɗinka as a guilty, kana da daraja ga musulunci. Saboda shi ɗan adam daraja ce tana nan a matsayin shi duk laifin da ya yi, amma kuma darajar shi ba ita ke nuna cewa shi kuma ba za a ɗauki hukunci a kan shi ba. Yana nan da darajar shi, kuma ba a bari wanda ya kawo ƙara ya zage shi ko ya gaya mashi wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. To don haka Malam ce nan wa yasunul mudda'a alaihi bi mattasa'a fil hukum, ga abin da ya larwantu ga hukunci sai ya kiyaye mashi mutuncin shi. In abu har ya kai ga a yi rantsuwa, shi idan har abin da aka ambata can baya na cewa a tsoratar da su, a yi musu wa'azi ga irin wannan abin ga duk bai amfani ba, ya ce rantsuwa ita ce ta ƙarshe. Amma kuma ba shi wanda ya kawo ƙara ba, ba shi zai faɗi yadda yake son a yi ba. Kun gane? Ashe procedure ta yadda za a bi ko a ce wane ya rantse, kai wanda ka kawo ƙara ba lalle ba ne yadda kake so ka ce a ce ya rantse.
In alƙali ya ga dama sai ba zai ce ya rantse ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ba mai ƙara shi ke faɗin yadda yake son shari'a ta kasance ba. Dan ba koyo shi ba ne rantsuwa take magani. Nan ne shine mala ya ce nan in har wa'azi da tsoratarwa bai yi amfani ba, wani dan ka an yi mashi wa'azi, to dan an ba shi an ce shi rantse aikin banza ne. Don haka shi alƙali under discretion ɗin shi, shi zai duba ya ga shin wannan da aka kawo ƙara idan aka ce shi rantsuwa zai iya rantsuwa tsakani da Allah, ko kuma yana iya rantsuwa ba ta yi mashi komai, bejin komai. To wannan abin nan nashi ne. Wannan dai duka bayanin da yake yi kenan. Kuma kamar da muka ce, ba wanda ya kawo ƙara zai faɗi yadda ake ba, ya ce a ba shi rantsuwa kaza ka biyu da mi da sauransu. Duk alƙali shi zai bin wannan ya ga yadda ya dace. In rantsuwa ɗaya zai yi a wuri ɗaya, in rantsuwa biyu, duka wannan hikimomi ne waɗanda a wani lokaci suna amfani, wani lokaci kuma mutane idonsu ya buɗe babu imani. A can da jama'a, inda in za a yi rantsuwa za a ce sai a bari sai bayan la'asar, ko a bari ran Juma'a lokacin a da rana ta yi tsakiya, a ɗauko ƙur'ani da gahukka, mun san gahukka ko? A zo kafin a yi rantsuwa a baka a yi maka wa'azi akan abin nan implication na rantsuwa, duka wa'annan. To irin yanzu mutanen yanzu wani duk wannan abin da idan ka yi mashi ba zai bashi tsoro ba. Kun gane ko? To don haka wani rantsuwa ko an bashi ita ba ta amfani da shi. Wannan shine mala ya ce fa amma in i'tadalat halul mutanazi'aini wa taqabalat bayyinatul mutashajiraini wa lam yutarajjahu hujjatu ahadihima bi amaratin aw madhanna fayanbaghi an yusawiya bainahuma fil 'idha, wa hadha mimma yattafiqu alayhi al-qudatu wa wulatu al-mazalim, thumma yahtassu wulatu al-mazalimi ba'da al-'idhati bil irhab lahuma ma'an litasawihima, ثم بالكشف عن أصل الدعوة وانتقال الملك، فإن ظهر بالكشف ما يعرف به المحقق منهما عمل عليه، وإن لم يظهر بالكشف ما ينفصل منه تنازعهما ردهما إلى الوساطة وجوه الجيران لا وساطة وجوه الجيران وأكابر العشائر، فإن نجز بها ما بينهما، وإلا كان فضل القضاء بينهما، وهو خاتمة أمرهما بحسب ما يراه من المباشرة لبت الحكم والاستنابة فيه. Can kwanan baya mai magana akan cewa akwai lokacin da satin ma da ya gabata mai wannan, idan ya zama a waɗanda suka kawo ƙara babu waton abin nan a comparing tsakaninsu, wannan wanda yake ƙara an san shi sanannen azzalumi ne, a baya da gaskiya, while wanda aka kawo ƙara sanannen mai mutunci ne, yana da gaskiya, kai kan adalci su ba guda ba. Muka je da za a yi. To yanzu duka kusan halin su ɗaya, ko dai na ƙwarai ne gaba ɗaya ko mutanen banza ne gaba ɗaya. Ya ce to duk yadda aka biyo ma wancan ta hikimomin da alƙali ya biyo, ko shi ma wannan other party haka za a yi mashi. In duk wannan hanyoyin da muka yi ta bayani ba a samu aka gano mai gaskiya ba, ya ce nan shi wannan nau'i na alƙali sai ya mai da su ila wujuhi al'asha'ir, a manyan ƙabila Larabawa, ko da yake ba Larabawa kawai, ko mu a setup, local setup wanda muke da shi a can da dan yanzu abin ya lalace. Akwai manya-manya waɗanda a masu unguwanni, masu daraja unguwa, wanda duk yadda abu ya lalace za a iya koma musu, su za su yi a shari'a, su ba da magana, su yi sulhu, ko da an zalunce ka a baka haƙuri yadda ta fi zama adalci. Dan idan kuka duba jama'a, ba ko yaushe yin adalci ɗin ba, ba ko yaushe yake da hikima ba. Kila kun gane abin da nuhi. Allah ya sa kun fahimci abin da nika nuni. A ce lalle sai an kwatan maka hakkinka. Adalci, ai adalci da kowa shine ya fi zama daidai. Amma wani lokaci, duk lokacin da mutum ya ce sai ya kwato hakki ne 100%, to za a samu matsala. Za a iya baka hakkinka 100%, amma babu mutunci, Babu daraja, su ma waɗanda suka shiga tsakani baka mutunta su ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ba koyaushe mutum zai yi ƙoƙarin cewa lallai sai ya ƙwato hakkin shi, an ƙwato mashi hakkin shi, bai barin ko ƙwab. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana za'imu baitin fi rabadil janna liman taraka mira'a wa in kana muhiqqa. Zal ni ne wanda zai lamunce ma, wa zai lamunce ma? Wanda ya bar jayayya, duk da koda yana da haƙƙi akan jayayyan yana da haƙƙi ya batta saboda Allah. Don haka ashe ba koyaushe ake son ka yi daddage ka daddage ba ka ce sai abin nan. In aka zo sulhu, kana ji kana gani mutum ya ci amanarka, sulhu ne, ga iyakacin gonarka, bikon ɗinka, ya cuce ka, ya ce ba bikon ɗinka ba ne, nashi ne abin nan, in ba wani abu bar mashi a tafi haka. Ba ko da yaushe kake cewa sai ka abin nan ba. Lalle adalci shine turke na zaman lafiya, amma abin da muke nufi a nan shine cewa ba koyaushe mutum zai daddage ba ya ce lalle sai an ba shi abin nan nashi 100%. In ya ce haka nan, to ba za a zauna lafiya ba. Wannan principle ne na ko a treaties na ƙasashe. Ku duba lokacin da an kai sulhul Hudaybiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan sulhu din, ga haƙiƙani an cuci musulmi. Sayyidina Umar abin ya ɓata mashi rai. Sayyidina Umar sai da ya zo ya yi wasu maganganu cewa, ya Rasulullah, ba mu muke akan gaskiya ba? Ya za mu yadda da walaƙanci? Ya za mu yadda da wannan abin, a ce wanda ya zo wajenmu mu maida shi, su kuma wanda ya zo wajensu su riƙe shi, a yi kaza, a yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a bari haka nan. Ga zahiri an cuci musulmi, Annabi ya yi haƙuri, amma wannan haƙurin da ya yarda da wannan, a ƙarshe wane me ya kawo mashi? Sai gashi bayan shekara guda sai Allah saukar da me? Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Abinda Allah ya ce kenan. To don haka ba ko da yaushe zaka daddage ba lallai a baka hakkinka. Wani lokaci ba shi kawai shi Allah zai maka wani buɗi a can. To shine ake nufi. To dan shi ne ko a yanzu wannan bayani za mu karanta, wannan misalin, za ku ga wannan tushen da ni gaya muku na cewa wani lokaci hakkinka ne, amma saboda maslaha sai a me, sai a ɗaga maka. Yanzu misali, kai a matsayinka, akwai lokacin da siyasa da tausasa ma talakawa da samun zaman lafiya, kai mai kuɗi sai a ce kada ku saye abu kaza domin talakawa su samu farashi ya sauka daidai. Ban sani ko ga economy na capitalism akwai wannan ba. Yanzu misali, cikin azumi da mina ne mafi yawa masu kuɗi suke saya? Eh, kankana ce ko me? Kankana, wanda cewa yes, kankana da Irish. Kun gane? Irish zai yi doubling ɗin kuɗin shi, kankana za ka gani za ta yi abin nan. To a lokacin da mutane masu dogon guri suka ɗaga farashi, kamar yanzu irin cikin azumi, masu kuɗi waɗanda su ko nawa aka sai, in kankana 500 take, an ka ce 5,000, za su isa ta don buƙatar su. Sai a ba su shawara a ce masu kuɗi kada ku saya. Ba sai an saya zai abin nan ba, domin talakawa su ma su me, su ma su samu me, su samu su sayi wannan abin. Idan ba a yi haka ba, talakawa ba za su abin nan zamo, idan su wancan masu kuɗi a ko da yaushe ko nawa aka ce za su iya saya. Kaga kai a matsayinka na mai kuɗi, kuɗinka ne halas malas, kana da ikon ka sai komai, ba wanda ya hana ka. Amma siyasa ta zaman lafiya, siyasa ta a samu sauƙi ga wasu, sai ka me, sai ka ƙi saya. Domin me? Domin su ma talaka su abin nan.
Yanzu misali, kamar da muke cewa Irish, duk wani ɗan level 8, bai zaton in dai level 8 yana an sa albashin shi ba, cin Irish a cikin azumin watan Ramadana, sai dai an gayyace shi, bai iya cin shi gida ne. Labe cin shi gida ne, kun gane ko? Sai dai an gayyace shi irin gaita ne da aka yi ta gidan masu kuɗi ya ci, amma in ya saye shi gobe, saye shi jibi. Kun gane ko jama'a? To irin wannan zaka samu cewa mutane, to akwai haƙoƙi da yawa. Bari mu ji wata kissa da ta faru yanzu a tarihi. Nan aka ce wa rubbama tarafa ila wulatil mazalimi fi gawamidil ahkami wa mushkilatil khisami ma yarshiduhu ilayhi julasa'i wa yaftahu alayhi ulama, fala yunkir minhum al-ibtida' wa la yastaksiru an ya'mala bihi fil intiha, kallazi rawahu Zubair ibn Bakkar an Ibrahim al-Harabi bin Muhammad ibn Ma'an al-Ghifari أن امرأة أتت عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقالت: يا أمير المؤمنين، إن زوجي يصوم النهار ويقوم الليل، وأنا أكره أن أشكوه وهو يعمل بطاعة الله. فقال لها: نعم الزوج زوجك. فجعلت تكرر عليه القول وهو يكرر عليها الجواب. فقال له كعب بن ثور الأسدي: يا أمير المؤمنين، هذه امرأة تشكو زوجها في مباعدته إياها في فراشه. فقال له عمر رضي الله عنه: كما فهمت كلامهما فاقض بينهما. فقال كعب: علي بزوجها. فأتي به فقال: إن امرأتك تشكوك. فقال: أفي طعام أو شراب؟ قال: لا، في واحد منهما. فقالت المرأة: من الغزج. Wannan wata rana Sayyidina Umar yana majalisa, sai ga wata mata ta shigo. Wannan mata da ta shigo sai ta ce mashi: ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmi, sarkin musulmi ko sarkin musulmai? Eh, musulmai? A sarkin musulmi dai akwai su, in gani sarkin musulmi ba sarkin musulmai ba, wannan ga kaka ake ce mata. Mu tafi dai ko abin da kuke. Eh, to almuhim, ya kai sarkin musulmi, ni da nisan shi grammatically, sarkin musulmin, mijina yana ai abin nan. Ta ce mashi: na zo in gaya maka mijina kullum azumi yake da rana, sannan da dare tashi yake yana ƙiyamun laili, kuma ni ba ni son in kawo ƙarashi, in kawo koke na yana abin nan, yana aikin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Sayyidina Umar ya ce mata: madalla da irin wannan miji, madalla, madalla. Sai ta sake maimaita wannan magana, sai ce: madalla da wannan miji. Kun gane? Wala Allah siyasa ce, wala Allah kuma bai gane ba. To akwai wani wanda aka ce zaƙaƙuri, wani tabi'i, wani ba sahabi ba ne, an ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, amma he was not opportune na shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san ba a ce mai wannan sahabi ko? Ana ce mai hadarami. To wannan ana ce mashi Ka'ab ibn Saurin. Sai ce Sayyidina Umar, wannan mata fa ba yabon mijinta ne ta kawo maka ba ta abin nan, baka gane abin da take nufi ba. Tana nufin mijinta ya nisance ta a shimfiɗar abin nan kwanci akan gado. Sai Sayyidina Umar ya ce: to kamar da ka fahimci abin da ta ce, to na saka ka alƙali. Dama mutum yana da hikima kuma yana da ilimi na alƙalanci. Ya ce: to na saka ka ka yi musu hukunci. Kun ji wannan? Sai ce: to a kira man mijinta, shi wannan Ka'ab ibn Saur. An ce wannan Ka'ab ibn Saur, a lokacin da yaƙi ya faru tsakanin sahabai, abin da ya faru waƙa'atul Jamal, lokacin bai zama ɓangaren kowa ba, ya shiga yana yi musu wa'azi, yana cewa su ji tsoron Allah, a bar faɗa tsakanin musulmi, ana zubar da jini. Yana cikin wannan wa'azin can sai abin nan mashin wani ya zo ya same shi ba da gangan bayan mutu, shi wannan Ka'ab ibn Saur. Sannan kuma alƙali ne a lokacin Sayyidina Umar. Haka ma lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, lokacin da Sayyidina Usman ya zo, shi ma ya saka shi alƙali a Basra.
Kuma kun ga duk wanda aka saka a Basara alƙali, inda malamai suke, inda 'yan tashin hankali suke, kun gane ko jama'a ko? Inda sophisticated gari, to ba ƙarami ba ne. To shi wannan Ka'abu bin Saur da aka kirawo, sai ce ma mijin wannan matar, matarka tana ƙarar kafa. Sai miji ya ce game da ciyarwa, ci ko sha? Sai ce ko ɗaya daga cikinsu ba shi take abin nan ba. Sai matar ta tashi. Kun san Larabawa suna da hikima. Duk wannan shari'a gaba ɗaya cikin waƙa aka yi ta. Kun gane? Sai ta ce: ayyuhal qadi alhakimu rushdahu alha khalili an firashi masjidu zahadahu fi madja'ihi ta'abbudu naharuhu wa lailuhu ma yarqudu falastu fi amri nisa'i ahmadu faqad alqadaya ka abu la taraddadu. Yace ya kai alƙali, ya kai mai girman alƙali mai hikima, Allah shi datar da kai da shirya. Masoyina, mijina, masallacin shi ya ɗoke mashi hankali game da shimfiɗar shi. Gudun duniyar shi da ibadar shi ya hana mashi kwanciya. Safen shi da daren shi duka ba, safe da dare baya kwanciya. Yace sannan kuma ni babu game da al'amarin da ya shafi mata, babu abin da nake iya mashi, nake gode mashi, ban appreciating ɗin shi komi ga abin da ya shafi mace. Ga wancan lalle bai da matsala. Don haka ya kai alƙali mai girma, faqadil qada'a ya Ka'abu, ya kai alƙali Ka'abu, kada ka yi tantama, la turaddidu, kada ka yi tantama wannan, ka yanke mana hukunci. Kun ji abin da ta ce, baiti uku ko? Ta wannan baitin yana akan ma'auni na waƙa na Larabawa. Na gaya muku Larabawa suna da ma'auni na waƙa kala-kala har guda nawa? 15. Shine mahi yawa mawaƙanmu masu rubuce irin a ƙilu da irin me da suna wani infiraji suke aro suna yi. Kuna ji ko? Eh, kun gane jama'a ko? To irin wannan ana ce mai zajar. Sai shi kuma mijin, saboda abu ne wanda ake jin kunya, sai ya ce: zahadani fi firashiha wa fil hijali anni imru'un azhalani ma qad nazal fi suratin nahli wa fi sab'i tuwali wa fi kitabillahi takhawifil jalali. Yace ya kai alƙali, abin da ya sani ni guje mashin fiɗatta da kuma yin kusanci gare ta, ni mutum ne wanda abin da ya sauka a cikin Alƙur'ani ya tsorata ni, musamman abin da ya zo a cikin Suratun Nahali da abin da ya zo a cikin surorin nan guda bakwai masu tsawo, su ne Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Al'araf. Kun gane? Ya ce wannan surori guda bakwai masu tsawo, abin da ya zo cikinsu ya tsorata ni. Ya ce wa fi kitabillahi takhawifil jalali, kai cikin littafin Allah akwai tsoratarwa ƙwarai ga wanda yake wasa. Irin ayoyin da suka tsorata can da kuma suka kwaɗe shi shine irin faɗa Allah ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna nisanta, jikinsu yana nisanta a cikin dare, suna yin ibada. Da kuma wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Duk wannan ayoyi masu kwaɗaita suwa na cewa sifofin 'yan aljanna jama'a. Wa fil laili ma yahja'un, a cikin dare ba su bacci. Yace waɗannan ayoyin su suka tsorata ni, dan shi ne nisanci abin nan. To yanzu mun ji koken mata, mun ji koken alƙali, mun ji koken miji. To shi da aka yi sa'a, ko shi alƙalin hakimi ne, ko shi abin nan adibi ne, malami ne, the same irin wannan waƙa ya maida da ita. Da yana da kyau, yana cikin hikima, idan mutum ya aiko maka daidai ma'aunin shi ka aika mashi, shine hikima ta balaga. Yanzu idan kuka duba, yanzu ko wani write up aka rubuta, wani ya rubuta ma abin, in za a rubuta wanda zai aika rejoinder, ana samun wani wanda bai iya rubutu ba ya rubuta? Babu mai, babu comparing. Yanzu in wani ya zo ya zagi musulunci ya kama abin nan, To kamata in za a samu wanda zai mashi raddi, in dai usulubin shi bai wuce na wancan ba, to kada ya abin da muke so da cikin huɗu ɗin nan, tunda mijin mata huɗu ne, in kaddara huɗu ɗin suna nan, ka ba ta ɗaya cikin wannan huɗu ɗin, ka ba ta ɗai cikin huɗu. Don haka in shi dai bai ce shi bayyan ibada ba, amma sai ya abin nan, in raba zai kwana ɗaya, biyu, uku, na huɗu babu bacci, babu ƙyamun laili, babu azumi, balle ma ya wahala cikin dare, da rana ya kasa abin nan cikin dare. Kun gane jama'a? Kun je da aka yi wannan shari'a? Me mahallin shahid namu nan? Mahallin shahid shine wannan: shi miji, kamar da shari'a ta tabbatar, babu inda aka ce lallai in kana da mata ɗaya within kwana 4 sai ka tara da ita. Babu. Kun gane ko jama'a ko? Amma saboda zaman lafiya da kuma nature ta mata, wasu ba ɗaya suke da wasu ba. Kun gane ko? Wata in wata 5 kai babu ranta, wata wata 3. Kun gane ko? Wata babu, gashi nan dai. To ya ce to haka za ka yi. To mahallin shahid a karatunmu na yau shine akwai hakki wanda ba wajibi ba ne, amma saboda wata hikima sai shari'a ta wajabta maka shi. Kamar yanzu da kwana 4 ɗin nan raba su, a ce duk bayan kwana 4 sai ya kwana abin nan ɗakin matar shi. Kun gane? Shari'a bata ce wannan ba, amma saboda hikima sai a ce kai wannan. Kamar da muka ce farashi ana iya abin nan nashi, ana iya cewa wasu su abin nan su fito daga su bar sayan kaya domin talakawa su samu su ma su saya da arha. To irin wannan sai ku buga, mun buga muku wannan misali, sai ka duba abubuwa da yawa wanda ba wajibi ba ne, amma saboda hikima. Yanzu a wannan ƙasar lokacin 80s, wani ke ba mu labari, mun ba mu san lokacin ba, a Lagos akwai wasu nau'i na mota ka in tana da kaza da kaza, to akwai ranar da kake fita. Haka ne? Haka ko? Eh, odd and even number. To don haka akwai ranakun da kake fita. Kun ga ka'ida an takura maka, amma in ba a yi haka ba, sauran mutane ba za su samu me ba? Eh, ba za su samu sa'ida ba, a samu abin da ya dace. In gane ko jama'a ko? Yanzu ko irin wannan motoci, yanzu da akwai ci gaba irin na a cewa a irin yadda ake tara motoci ɗin nan, kowa har malam da malam da ladan dawa, kowa da motar shi. Kun gane? Da akwai tsari yake kuma ba za a yi tsarin mutum da babu means of transportation, da za a rage cunkoso da yawa. Akwai hanyoyin da za a rage cunkoso. Ko kila a ce duk mai mota da ka wuce mota biyu ta utility ta buƙatar ka, ga shari'a akwai wannan. Akwai abin da ake ce ga shari'a akwai daruriyat, necessity, akwai hajiyat. Kun ji na biyu? Akwai tahsiniyat, akwai jamaliyat. Abin da ake ce ma daruriyat, abin da baya yiwuwa baka iya rayuwa sai da shi. Misali kamar irin wannan abubuwa guda uku, food, shelter and clothing, baka iya rayuwa sai da me? Sai da su. Su kan ba a hana maka. To akwai abin da ake ce ma hajiyat, needs naka. Needs naka kana buƙatar su, kuma in ba a bari kana da su ba, rayuwarka za ka takura. Yanzu misali, duk wanda yake zaune a nan ma'aikaci yana buƙatar mota, buƙata ce, amma ba necessity ba ne, don in baka da mota baka mutuwa. Kana iya zuwa ko baka da mota, akwai wani alternative, kana iya shiga motar kasuwa, kana iya makwabcinka riƙa rage maka hanya. Kun gane? Don haka ba su kai buƙatar mota ba ta kai buƙatar mi ba, tufafi da gidan da zaka zauna da abinci. To wannan idan muka ce mota ga wanda yake zaune Abuja needs ne, sai mu zo na uku, shi kuma mina ne? Tahsiniyat. Shi kuma tahsiniyat ɗin nan shi ne abin da zai ƙaru akan yanzu kai a matsayinka tufafi biyu sun ishe ka, ka sa wannan gobe ka wanke ka abin nan.
Kun gane ko? To cikin tahsiniyat ya zan kana da tufafi da yawa wanda kila ya fi kala ɗaya don ka samu mina ne, ka samu comfort zone. Kila ma ba za ka yi wanki ba sai sati. Kun gane? Wannan shi ake ce ma tahsiniyat. Na'am. Akwai abin da ake ce ma shi kuma jamaliyat, shi kuma ƙawa ne, bai da ma abin nan. Ƙawa. Ƙawa shine babu wanda ya ce dole idan ka sa kaya sai ka yi uniform, hularka ta yi daidai da abin nan naka, abin nan, kun gane ko? Wani hadda clip ɗin shi iri ɗaya ne da abin nan. Kun gane ko? Akwai matan da abin da ma suka samu wannan madaukin abin nan key holder ɗin, duk za ana sai an canza shi wanda ya dace da motar da za a shiga da jaka. To wannan ana ce mai jamaliyat, ƙawa ce wadda ba ta abin nan. To musulunci yana ba da priority akan wannan. Me muka ce guda nawa? Daruriyat. Me muka ce daruriyat ko hajiyat, tahsiniyat da me jamaliyat. To waɗannan ana duba su, shin wannan in daruriyat ne musulunci bai hana. Kamar yanzu a ce a kada ka ci abinci, duk abin da ake ciki ba hana ka. Amma akwai lokacin da za a zo kila ana cikin wahalar kaya, idan aka kawo kai ko nawa aka kawo kayan nan shaddodi da mi kana sayan su, sai a ce a'a Alhaji wane kana da abin nan, don Allah bari talakawa su sayi sai wannan kayan. Kun ga ba wai an hana ka kaya ba, already kana da kalolin da ya ishe ka. To yanzu kai matsalar sa tufafi da kaya ya tashi daga daruriyat naka ya kai ina ne? Ya zama tahsiniyat. Wani ma kila jamaliyat ne, don wani yana da kala 50. To kaga duk mai kala 50 baya matakin farko, baya mataki na biyu, baya mataki na uku, ƙawa ce kawai. Kun gane ko? In yasa an jima ya yi wanka da marece ya koma fita. Kun gane? To ya zama wannan ƙawa, ba a ce musu buƙata. Don haka ana iya takura ka, ba ma takurawa ba ce, taimaka ma ne ma aka yi, in ka gane ko ba haka ba? Ha? Wala taimaka ma ne aka yi. Inda kake gane taimaka ma ne aka yi, in baka da wani isasshen kaya, baka ma tunanin kayan da zaka saka. Yanzu kyawun yawan abinci da gashi nan available shine in aka zo da mata a zauna a yi minti 10 wai ana wai me za a yi a yau? Kun gane? Shekaran jiya an yi kaza. Kun gane? To haka tufafi, mai tufafi da yawa shi zai zo wajen wardrobe ɗin shi shi kama kallo. Talaka wallahi bai da wannan. Kun gane ko? Jawo kawai waɗanda suke available shi saka. Ina tuna wani lokaci a makaranta, da makaranta mun tafi, mun je interview ta America, wanda suka samu za mu je conference. Da muka fito, wanda ba su samu, wanda suka samu ana musu murna, wanda ba su samu ba ana ba su haƙuri. Sai muka ga wata can ta samu, amma maimakon ta yi murna sai ta muna ganin tana wance me yasa ke tunani? Ai wallahi tunanin da nake kayan da zan tafi da su, kayan da za ta na da su, idan an wuce wannan. To don haka nan ma musulunci a hana maka a ce kila ka ɗan dakata. Kun gane ko? Ko irin motocin ne yanzu ana kawo motoci tourist, irin anakallahu dawa da su samu, sai kai a hana ka, a ce to Allah ɗan dakata, akalla dai gidanka akwai mota uku, ya haƙuri. Kun gane ko? To irin wannan muke ne. Kila kun gane abin da nake nufi jama'a. Allah ya sa mu dace. To wannan bayanin na ƙasa a mun riga mun yi shi, ba sai mun karanta ba, da yake an ce akwai, sai mu tashi sauran fasali na ƙarshe a wannan babi insha Allah. Akwai bako ya zo, ce akwai bakon da ake expecting ko wani malami, babban malami daga ƙasashen waje zai zo. In bai zo ba sai mu tattauna abin da muke son mu tattauna. Sarki ya ina wannan nika kuna magana da shi, eh, wanda nika kuna magana shi da zo, ina shi ya zo? Tambaye shi bakon ya zo, in bai dan kada mu fara bayani a ciki. Ya zo? Yana nan? Ok, yana zuwa, to shikenan.
To Allah ya samu dace. Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya kawo shi lafiya. Na'am. Yes. To bari mu karanta tun nan ka abin nan. To nan sun maƙala lahu inna Allah qad ahalla laka minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Shi wani alƙali ka ya ce mai Allah ya halatta maka in ka ga dama ka yi biyu ko uku ko huɗu, falaka salasata ayyamin, kana da kwana 3 as baka yi ba ka rufe wancan ƙofa, to wancan kwana 3 ka riƙe su, wala yalihinna da dare ransu, ta abudu fihinna rabbaka wala ha yawmun wahid yawmun wa laila, sai ka bauta ma Allah sauran kwana 3, to kwana na huɗu shi kuma nata ne. Kun gane? Faqala Umar, sai Umar ya ce li Ka'ab ne radiyallahu anhu, ya ce ma Ka'ab, wallahi ma adari min ayi amrayka ajabu, amin fahamika amruhuma am min hukumika bainahuma. Sai Sayyidina Umar ya ce mashi, yana cikin farin ciki, ya ce mashi wallahi ni ban san ma me ya burge ni game da kai ba Ka'ab. Shin wai fahimtar ka ta tambaya da ta zo tana magana ka gano isharar da take yi, ka gano magana ta shi ya fi burge ni, ko kuma wannan hukuncin da ka yi? Kamar wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi bai san ma da me zai murna ba. Kun gane lokacin da aka ce a Khaibar kuma aka mashi haihuwa, ya ce da wani zai murna. Kun gane ko daɗi bisa daɗi kenan. Yace to shi ya rasa gane shin wani ya fi burge shi, shi Sayyidina Umar, shin shari'an nan da ka yi ta hikima, shi wanda abin da ba wajibi ba, wanda halal ɗinka ne, amma a takura maka a baka matsaya a ce ga yadda za ka yi akan wannan. Allah ya sa mu dace. Akwai wanda zai iya ba mu misali irin wannan mu fahimci ko da kun gane abin da muke nufi? Misali ba bayani ba, wanda hakkinka ne sai a takura maka. Yanzu mun ce yanzu kamar irin abin da ake yi a Lagos a 80s ko? A 80s ne ko 90s? 80s ko? Ehen. Ko muka ce irin yanzu a ce a kila ko duk mai mota, kun gane ko mai mota biyar gidan shi, kila yanzu an zo an sa 'yan bago, mutanen ƙasashen waje sun ce ba su saida muna motoci saboda ba mu musu abin da muke so ba, motoci sun karanta, sai gwamnati ta saka duk mai mota biyu gidan shi da ta wuce biyu ka saida ta don wasu su samu. Kun gane ko? Kun gane jama'a ko? Kaga wannan ai hakkin ka ne, in kana dama ka sai mota 100, amma saboda maslaha ta al'umma sai a yi maka wannan domin wasu su samu. Kun gane? Akwai wanda zai ba mu misali? Masha Allah. Na a kawo kujera ɗaya ko? To ina ganin sai mu riƙe misalin mu, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Ga baƙonmu na ya zo, sai mu ba shi dama insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Eh?
Zai tsaya.
Okay, to bari a bashi abin. To an yi ya kamata. Eh, inda ya zauna lafi ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. How are you?
Lafiya, alhamdulillah,
Masha Allah. Salafa. Masha Allah. Kila ba. Okay, to shikenan. Ina ganin. Jazakumullah khairan. Okay, to. Yawwa, masha Allah.